Aya ta 15, faɗin Allah ta'ala: innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun azim. Yau cikin falala Allah da rahmarsa za mu tashi faɗin Allah ta'ala: fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu khairan li anfusikum wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Fatan mu Allah ya sa mu karanta daidai, mu fassara daidai, Allah ya mana gamdakatar wajen aiki da daidai. Sai Allah ta'ala ya ji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Nan bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana magana game da 'ya'ya da kuma mata, kuma ya tabbatar da cewa wasu daga cikinsu sukan zama wato kamar maƙiya ga wanda yake tare da su, ta hanyar da sukan shagaltar da mutum daga ayyuka na gari. Kamar dai Allah na nufin ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Kaga Allah ya hana wato mu bari ƴaƴanmu da dukiyoyinmu su shagaltar da mu daga bin Allah, daga ambaton Allah. Duk wanda ya da wannan ya aikata haka to yayi asara. To bayan Allah ya gama nuna mana wannan, a daidai faɗinsa cewa ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum, da kuma faɗinsa cewa inna ma amwalukum wa auladukum fitna, sai kuma Allah yake so ya ba mu mafitar abin da shi ya dace mu. Allah ya ce fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah mastata'tum, gwargwadon ikonku. Wasma'u, ku ji idan ana gaya muku dokokin Allah da ka'idoji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan kun ji kuma wa ati'u, ku yi da'a. Ba wai ana gaya muku ba ne dan ku ji kawai, kar ku zama irin wanda suka ce sami'na wa asaina. Wa anfiqu khairan li anfusikum, ku ciyar da dukiyarku, wannan ciyarwar za ta zama alkhairi gare ku, domin dukkan abin da za a samu na amfani gare ku yake dawowa, na lada, na shiga aljanna, na haɓakar dukiya, duk zai dawo ne zuwa gare ku. Allah ya ce wa man yuqa shuhha nafsi, duk wanda aka tsare shi daga san kan kansa, tsananin san kai da yake da shi na kansa, shine ashuhu, abinda kuna da haƙƙi ka fifita kanka a kansa. To ya ce to duk wanda aka tsare shi daga san kansa, fa ulaika humul muflihun, waɗannan su ne suke masu rabauta, su ne masu babban rabo a ranar alkiyama. To idan mun kalli wannan ayar, Allah ya mana magana akan cewa wasu daga cikin matanmu da 'ya'yanmu maƙiyanmu ne. A aya ta gaba ya nuna mana cewa da dukiyarmu da 'ya'yanmu fitina ne. To menene zai raba ka da fitina? Menene zai raba ka da waccan ƙiyayya? Tunda ƙiyayya abin da take nufi shine za su hana ka ka bi Allah. Fitinar ma shine za su hana ka ka bi Allah. To menene magani? Sai Allah ce fattaqullaha mastata'tu, ku ji tsoron Allah gwargwadon ikon. Wannan shine kaɗai mafita, ku ji tsoron Allah gwargwadon ikon, saboda tsoron Allah shine yake bawa ɗan adam komai. In tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum. In kuka ji tsoron Allah, Allah zai ringa sa muku rariya. Duk lokacin da wata fitina ta zo za ku gane kaza ne daidai, kaza ne ba daidai ba. Sannan Allah zai kankare muku zunubanku kuma zai gafarta muku. Wallahu zulfallin azim. Allah maɗaukin sarki ma'abuci falala ne mai girma. Jin tsoron Allah yana sa duk matsalar da zaka shiga Allah ya baka mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbu. Inna Allah balighu amrihi qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara. Duk wanda ya ji tsoron Allah sai Allah ya bashi mafita. Duk wanda ya kiyaye dokar Allah, Allah ba zai tozartar da shi ba. Jin tsoron Allah yakan sa in al'umma tana jin tsoron Allah ta fita daga cikin wahala. Rashin tsoron Allah kuma yakan sa al'umma ta shiga wahala, kamar halin da muke ciki. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun.
Da mutanen gari za su imani su ji tsoron Allah, da mun buɗe musu albarkatun sama da na ƙasa, da gold ne, da fetur ne, da gas ne, da duk wani abu da ake samu a ƙasa da Allah ya bayar da shi, kuma da an buɗe albarkatun sama. Amma Allah ya ce walakin kadzabu, sai dai sun ƙaryata, ba su imanin ba, ba su ji tsoron Allah ba. Fa akhaznahum bima kanu yaksibun, sai ma kama su da abin da suke tsururuta, da abin da suke aikata ba. Shi yasa dan mu zauna lafiya, mutanen farko da na ƙarshe wasiya ɗaya Allah yake musu, shine a ji tsoron Allah. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Wannan shine abin da Allah yake faɗa da mutanen farko da na ƙarshe. Allah ya ce ku ji tsoron Allah. In ma ba ku ji ba, wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa kana Allahu ganiyan hamida. In ma kuka ƙi jin tsoron Allah ko ka kafirce wa Allah, to ku sani duk abin da ke cikin sammai da ƙasa mallakar Allah ne. Ai Allah mawadaci ne. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Ku ne mabukata a gurin Allah. Shi kuma abin a gurin Allah ba a samu sa sai da me? Sai da tsoron Allah. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wasiya, ya ce ittaqillaha haythu ma kunt. Duk inda kake ga tsoron Allah shine mafitarka. Ba yadda za ka ji tsoron Allah ka rasa mafita. Ba yadda za ka ji tsoron Allah ka lalace. Menene jin tsoron Allah? Suka ce a taƙaice shine imtithalul awamiri wa ijtinabun nawahi. Duk inda Allah ya umarni, yi riko da wannan umarnin. Duk inda Allah ya hani, hannu da wannan hanin. To idan kai wannan, ko da yaushe Allah na nan tare da kai, zai baka tanyo, zai baka algaji. So sai Allah ya ce fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon ikon ku. Malaman tafsiri suna da magana guda biyu akan wannan aya. Wasu daga cikin malaman tafsiri, musamman karanta littafin Ahkamul Qur'an na Ibn al-Arabi, ka karanta littafin Al-Muharrir al-Wajiz na Ibn Atiyya, ka karanta littafin Fathul Qadir na Imam Shawkani, da Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an na Imam al-Qurtubi, da At-Tahrir wa Tanwir na Ibn Ashur, da sauran littafan tafsiri, za ga sun yi magana akan cewa wannan ayar, wasu daga cikin malamai suna da ra'ayin cewa ta shafe wata aya a cikin suratu Ali Imran da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, ya ku mummunai, ku ji tsoron Allah mafi cancanta jin tsoron Allah, ma'ana ku kai makura wajen jin tsoron Allah. To wannan malamai sai suka ce da Allah ya nan kuma ya zo ce fattaqullaha mastata'tum, to wannan ayat ta shafe wancan, ma'ana ba mafi cancanta jin tsoron Allah za ku bi, a'a, gwargwadon ikon ku za ku. Muna gane haka wasu daga cikin malaman tafsiri suka faɗa, kamar irin su Qatada da irin su Suddi da Ibn Zaid da Zaid ibn Aslam. Har ma aka ruwaito cewa Ibn Zaid yana cewa ittaqullaha haqqa tuqati, faɗin Allah ta'ala ku ji tsoron Allah mafi cancanta jin tsoronsa. Ya ce to wannan ja'a bi amrin shadid, ta zo da al'amari mai tsanani wannan aya. Har ma a lokacin waɗanda aka saukar da ayar akan suke cewa to waye zai gane gwargwadon yadda ake jin tsoron Allah mafi cancanta jin tsoron Allah? Waye zai gane? Sannan waye zai iya kaiwa ya aiki da wannan ayar 100%? To daga nan Allah maɗaukin sarki da ya ga suna cikin tsanani shine sai saukar da wannan aya fattaqullaha mastata'tum, sai shafi waccan ittaqullaha haqqa tuqat. Muna gane ha? To wannan wani ra'ayi ne daga ra'ayin da wasu malamai suke da shi. Shi sa aka rawaito cewa Qatada yana magana akan wannan aya tafattaqullaha haqqa tuqati, yake cewa hadhihi rukhsatun min Allah subhanahu wa ta'ala, wannan sauƙi ne daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wallahu rahimun bi ibadi, Allah mai jin kai ne ga bayinsa. Wa kana Allahu jalla fana'u, Allah Tabaraka wa ta'ala wanda yabansa ya ɗaukaka ya kasance kafin ya saukar da wannan aya ta fattaqullaha mastata'tum, ya saukar da ittaqullaha haqqa tuqati, inji Qatada. Yace kuma mafi cancanta jin tsoron Allah shine an yuta'a fala yu'sa, shine ayi wa Allah da'a 100%, kar a saba masa ko so ɗaya. Waye zai iya wannan? Ba wanda zai iya wannan. An yuta'a fala yu'sa shine ayi wa Allah da'a a komai, kar a saba mai koda so ɗaya.
In wannan haka ake so mu yi, to dukanmu mun faɗi. Dukanmu ba wanda zai je lahira ya haye. Muna gane ha? Amma sai ce thumma khaffafa Allahu an ibadi, sannan Allah sai sauƙaƙawa bayinsa. Fa anzala rukhsata ba'da dhalik, sai Allah ya saukar da sauƙi kafin wannan. Faqala, sai ce fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon ikon ku. Ma'ana fi mastata'ta ibn adam, a cikin abin da zaka iya ya kai dan adam. Kuma akan wannan manzala sallama yake mutane mu baya. Shi sa su daga cikin malamai suka ce a'a, ba wai an shafe ayar ba ne. Muna ganewa? Ayar ta yi qualifying waccan ayar ce, ma'ana ta yi bayanin waccan ayar, me ake nufi da waccan ayar. Abin da ake nufi ittaqullaha haqqa tuqatihi mastata'tum, ku ji tsoron Allah mafi cancanta jin tsoron Allah a cikin komai, amma gwargwadon ikon ku. Saboda me? Alqudratu manatu taklif, sai abin da kake da iko. Muna ganewa? Wannan fassara ta biyu sai ta dace da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, kamar yadda aka ruwaito daga Abdullahi dan Umar. Saboda addinin musulunci addini ne mai sauƙi, shi sa manzo Allah sallama ya ce wannan addinin mai sauƙi ne, ba wanda zai tsananta a cikin wannan addinin to sai addinin ya rinjaye shi. Shi sa ba a san tsanani a cikin addini, ba a san tsanani. Yanzu sai ka samu mutane da sunan sunna amma sun shigo da bid'a. Yanzu akwai masallacin da a ƙasar nan idan ana yin sallar tahajjudi da azumi ba a zama, kuma sai a yi muku izu 8, izu 10. Wai faɗa haka? Ita ibada so ake a yi yadda mutane za su yi ta cikin nishaɗi ba cikin gajiyawa ba. Muna gane ha? Shi sa ta wannan izu shida shidan da ake mutane a rana ai yayi yawa. Mutanen da suke cin shinkafar da take sa musu rashin lafiya, suke cin abincin kwali, mutanen da ba cikakken lafiya gare su ba, daga mai hawan da mai ciwon siga sai mai hawan jini sai mai ciwon hanta sai mai ciwon kaza, ka sa su a gaba kai musu izu 6. Shi addinin musulunci abin da yake so shine aiki na gari, kuma a yi shi gwargwadon ikon mutane, gwargwadon ikon mutane. Ina laifin ayi mutane izu 2 a rana ɗaya? Ina laifin izu 3? In kuna so ku sauka da azumi, ku zo duk kullum za ku yi tarawihi ku yi izu 1, zuwa kwana 20 kun yi izu 20, saura nawa? Saura 40. Wannan 40 ɗin ku raba ta a kwana 10 ƙarshe izu hurhudu, ai ya ku zo ku yi mutane izu 6. Muna gane ha? Me laifi a cikin in kun yi izu 10 a tarawihi, kun yi izu 20 a tahajjudi, ba izu 30 ba? Shekara mai zuwa in Allah ya kai mu kuma sai da a fara da kala alam aqullaka, a zo tujadilu a tarawihi, daga tujadilu a zo min aljinnati wan nasi, shikenan an gama. Su aramomin za a sauƙaƙa musu, tunda haddar ba irin ta da bace da ake yin ta da allo da kuma gaske. Duk ran da al'aran ma zai tahajjudi sai ya wuni yana maimaitawa. Ba kowane aran ma ba ne za a ce aran ma shiga kawai kama, a'a sai ya maimaita ya nasa a gida. Sannan kuma haka in ya zo ma sai kun ringa mai tara-tara, sai kun ringa mai tara-tara. Shi ne abin da ya kamata a sauƙaƙa. Shi addinin musulunci addini ne na sauƙi. Shi sa inganta daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa kunna nubayi'un nabiyya sallallahu alaihi wasallam ala sam'i wa ta'a. Muna yi manzala sallama wato mubaya akan jinsa da kuma yi mai da'a. Yulakkinuna huwa fi mastata'ata, shi da kansa yake lakkana mana. To da kuka yi wannan mubayar, ku ce kuma a cikin abin da kuke da iko. Kaga dai ai mubayar tsoron Allah ce, amma fi mastata'ata. Kaga shine ittaqullaha haqqa tuqatihi mastata'tum, kamar yadda wannan nabi suka fassara. Wannan hadisi yana cikin Musnad na Imam Ahmad da kuma Sunan Abi Dawud. Imam Bukhari da Muslim sun ruwaito wani lafazin da ɗan saɓani kaɗan da wannan riwaya da ke cikin Musnad na Imam Ahmad da kuma Sunan Abi Dawud.
Akwai riwayar Bukhari daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yadda, yake cewa baya'atun nabiyya sallallahu alaihi wasallam ala sam'i wa ta'a. Na yi wa manzala sallama mubaya akan ji da kuma gani, akan sauraro da kuma da'a, in saurara kuma in yi da'a. Falakkanani, amma da kansa sai lakkana mu. Me lankanawa? Ka faɗa wa mutum magana ya faɗa. Sai ce sai lakkana mu fi mastata'ta, a cikin abin da zaka iya. Wannus li kulli muslimin, sannan na yi mai mubaya kuma akan nasiha ga dukkan wani musulmi. Muna gane shi sa wannan malaman suka ce ita wannan ayat ta zo ce tana bayanin waccan da ke cikin suratu Ali Imran. Ma'anar ayat ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqati fi mastata'tum. Ku ji tsoron Allah mafi cancanta jin tsoron Allah, amma mastata'tum, a cikin abin da za ku iya, gwargwadon ikon. Kowa zai yi ne gwargwadon mai ikonsa. Yasa kullum muke cewa rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi, wa'fu anna waghfir lana warhamna, anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Wannan yana nuna sauƙin addinin musulunci, za ka yi shi gwargwadon yadda za ka iya. Wannan yasa Abdurrahman ibn Nasir Sa'di ya faɗa a cikin tafsirinsa na Taysirul Karimir Rahman, ya ce fa hadhihi al-ayatu, kaga wannan aya ta fattaqullaha mastata'tum, tadullu ala anna kulli wajibin ajiza anhu al-abd, tana nuni akan cewa duk wani abu da yake wajibi ne sai bawa ya kasa yi saboda bai da iko, sai ya ce annahu yasqutu anhu, wannan ya sare da kan bawan nan, ya faɗi da gare shi. Misali yanzu ai zakka wajibi ce, amma mutane da suke zakka nan? Ni dai ba na yi. Mutane da suke zakka nan? Muna gane ha? Yanzu duk wanda bai da halin da zai yi zakka, yanzu ya zama dole kenan sai ya yi zakka? A'a, wannan wajibin ya sauka a kansa. Aikin hajji, mutane ne a nan suka je aikin hajji? Nawa ne? Wanda ba su je ba sun yi laifi kenan saboda ba su yi ba, kuma gashi ba su da hali. A da ka shi sa kansa aikin hajji aka ce liman istata'a ilaihi sabila, ga wanda ya samu ikon zuwa. To duk wata ibada da ka sani sai kana da iko za ka yi ta. Duk wani abu da yake wajibi ne, wannan aya abin da ke nuna kenan, duk wani abu da yake wajibi ne baka da ikon da za ka yi shi, ya saraya a kanka. Ba ga wancan hadisin na Bukhari da Muslim ba, na mutumin da ya je ya tara da iyalinsa da rana, aka gaya mai hanyoyin kafara guda uku, azumi 60, yanta wuyaye, duk ba zai iya ba, aka ce ciyar da miskinai, ya ce babu. Daga baya aka zo aka kawo mai mazbi na dabino, manzala ce ina mutumin nan, gashi nan, ka je ka ciyar a matsayin kafara. Ya ce ya ma'aikin Allah, ai duk unguwanmu, duk garinmu ba fakiri irina, tunda dai fakiri ake ciyarwa, to na fi kowa talauci. To haka fara sai ta saraya a kansa, saboda me? Saboda bai da iko. So ake ka ji tsoron Allah gwargwadon ikonka. Yanzu wani zai iya yin azumin nafila na Litinin da Alhamis, wani kuma in ya sake ya rashin lafiya ce za ta kama shi. Wani zai iya yin azumin Ramadan, amma wani yana da cutar da ba za ta bar shi azumin Ramadan ba. Kaga a daidai wannan lokacin azumin Ramadan bai zama wajibi a kansa ba. Shine ma'anar fattaqullaha mastata'tum. Shine malam ya ce fa hadhihi al-ayatu tadullu ala anna kulli wajibin ajiza anhu al-'abd annahu yasqutu anhu. Mun gane? Wa annahu idha qadara ala ba'd al-ma'muri wa ajiza an ba'd. A ce an yi ma umarni da wani abu, zaka iya yin wani ɓangare a ciki, ba za ka iya yin wani ɓangare ba. Misali yanzu a cikin sallah akwai tsayuwa, a cikin sallah akwai sujjada, sai ya zama kana da ciwon baya ko kana da ciwon kan da ba zai baka kai sujuda ko ka tsaya ba. Gashi kuma tsayuwa a sallah tana daga cikin wajibai, yin sujuda yana daga cikin wajibai, rukunai. To amma baka da ikon yi, dole ne sai ka yi? A'a, ba za ka yi ba. Akwai fattaqullaha mastata'tum, za ku ji tsoron Allah ne gwargwadon ikon. Shine idan aka ce ga ibada, Za ka iya wani sashen, wani sa'in ba za ka iya ba. Sai ce fa innahu ya'ti bima yaqdiru, sai ka zo da abin da za ka iya. Wa yasqutu anhu ma ya'jizu anhu, abin da ba zai iya ba kuma shikenan, Allah ba zai kama ka da laifi ba. Malam ya kafa hujja da hadisin Bukhari da Muslim daga Abu Huraira, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum. In nace ku yi abu kaza, to ku zo da shi gwargwadon ikon ku. Amma wa ma nahaitukum anhu, duk abin da na hana ku, fajtanibuhu, ku nisance shi. Wannan shine fattaqullaha mastata'tum. Kaga wannan ta yi bayanin waccan aya ce da ke cikin suratu Ali Imran, kamar yadda waɗannan malaman suka faɗa. Sai Allah ya ce wasma'u wa ati'u, ku ji idan ana gaya muku dokokin Allah, ku saurara ku ji, wa ati'u, sannan ku yi da'a. Wannan yana nuna ma cewa ashe Qur'ani da ake fassarawa, ashe hadisai da ake fassarawa, ba abin da ake nufi ka ji kawai ka iya ba, a'a, bayan ka ji kuma sai ka yi da'a. Shi yasa ce wala takunu kalladina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Kada ku zama irin waɗanda za su ce sun ji alhali ba su ji ba. A'a, ba jin ne ba su ba, ba su aiki da shi ba ne, shine sai aka ce ba su ji ba. Muna gane? Ba su aiki da abin ba ne. Shi yasa can gaba ya ce ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi walir rasul idza da'akum lima yuhyikum. Ku amsa wa Allah da manzansa ta ina? Ta aiki da abin da kuka ji daga gare su. In sun kira ku zuwa ga abin da zai raya ku, me zai raya ku? Shine wahayi. Da haka wa aiki da wahayi shi ke raya al'umma. To da haka zaka saurara kuma zaka yi da'a. Kaga wannan ya nuna mana kenan dukkan nassoshi na addini ana aiki da su ne, ba wai ilimin ne abin alfahari ba, a'a, aiki da ilimin shine abin alfahari. Idan ka haddace Bukhari da Muslim baka aiki da hadisi ko ɗaya, wani ya haddace hadisi 10 a Bukhari, ya haddace 10 a Muslim, yana aiki da su, to ya fi ka. Shine malami, shine yake da ilimi. Amma yanzu tutiya ake da ilimi, ba a tutiya da aiki. Tutiya ake da ilimi. Kai ka ɗauka wannan al'ummar, ka ɗauka kamar an ce mata al'umma ce kawai ta karatu kuma kar ta aiki da karatu. Duk wani sashe na rayuwar nan da ka ɗauka, za ga ba a damu da aiki da karatu ba. Shi sa al'amura ba za su gyaru ba, ba ga talakawan ba, ba ga masu kuɗin ba, ba ga masu mulkin ba. Talaka da yana hankali da tunani, ba wanda ya kamata ya bi Allah dan kai yayi ba wan ba ƙanin, dan kar yayi ba nan ba can, to talaka shi ya kamata ya bi Allah. Amma duk wata cuta da mai kuɗi zai, talaka yana yi. Duk wata cuta da mai mulki yake yi, talaka ma yana yi, yana yi. To shi kuma manufofin wannan ba manufa ba ce kawai ta mu haddace Ƙur'ani mu iya fassara shi kawai mu zo muna tutiya a gaban mutane. A'a, aiki ne, sai ka yi aiki. Duk abin da ka ji in ba ka yi aiki da shi ba, sai ya zame maka hujja a ranar alkiyama. Kuma rashin aikin nan shi ya ja mana. Ka kalle yadda rayuwarmu ta lalace. Da talaka yakan ɗan iya motsi idan an zo za a cuce shi, amma yanzu duk cutar da shugabanni za su yi, zai iya motsi? To shi ma a lalace yake. Talaka azzalimi, shugaba azzalimi. Kuma sai na Umar ya faɗo ta magana, yake cewa ba wai Allah yana taimakon ku ba ne don kuna da yawa ko don kuna da makami a fagen daga. A'a, Allah yana taimakon ku ne saboda jin tsoron Allah. Amma ya je fa idza tasawaina fil ma'siya, in muka yi daidai da daidai da kafirai wajen laifi, to fa nasru lil aqwa haythu la yujadu al atqa. Da haka nasara, wanda zai nasara shine wanda ya fi ƙarfi, ba wanda tunda ba mai jin tsoron Allah. Shi yasa duk rigimar da za a yi, shugabanni sai sun yi rinjaye a kanku. Saboda me? Ku ma azzalumai ne, su ma azzalumai ne, amma kuma sun fi ku ƙarfi, naka su za su yi rinjaye a kanku. Tun da ana tsoron talakawa, yanzu ana tsoron su. Yanzu in ban da lalacewa al'umma da rashin tsoron Allah, a ce dukkan state an ba da kuɗin tallafi Asali ma waye ya ce a cire fetur ɗin balle a ba mu tallafi, a cire subsidy balle a ba mu tallafi? Kaga inda da tsoron Allah da tausayin talakawa, sai a tattara wannan kuɗaɗen a ƙara, sai a biya subsidy, sai talaka su rayu yadda ya kamata. Amma saboda babu tunanin talaka, su daga sama suka yi zaluncinsu, wanda kuma su sani wannan abin da suke yi suna ganin ba wanda ya fi ƙarfinsu. Akwai ran da Allah zai titsiye shugaban ƙasa, zai ajiye Bola Tinubu a gabansa, ya ce me yasa akwai hanyar da za a bi a sauƙaƙa talakawa na kasa su a bala'i? Naka President Bola Tinubu sai ya tanadi wannan. Sannan abin da zai baka tsoro shine duk gwamnonin da suka yi yawo a arewa akan cewa a zo a yi Muslim Muslim, sun kasa su je su gaya masa cewa wannan abin da ake ciki a dawo da subsidin nan saboda mutane suna cikin matsala. Sun kasa. Kuma tun da za gane talakawan ba su san kansu ba, 2027 ana zuwa aka ce su ƙara zaɓa, zaɓa za su, saboda tsabaki rashin sanin ciwon kai. Sannan kai tambaya, ina sanatocin muske na Najeriya? Ina 'yan majalisun muske? Wani effort suka yi don ganin cewa talakawa sun samu sauƙi a cikin wannan rayuwar? Ba abin da suka yi, ba abin da suka yi mana. Kuma duk wanda ya kamata ya magana da yawunmu bai magana da yawunmu ba, mun bar shi da Allah, mun bar shi da Allah. Ba dai duniya ba ce, la'alla ma sauran sati ɗaya ka mutu, la'alla sauran wata ɗaya ka mutu, la'alla sauran kwana 3 ka mutu, amma ka yadda a cuci miliyoyin mutane don ku ku ji daɗi. Sannan kalli abin kunya, gwamnoni, ba gwamnan da ba a bashi 5 biliyan ba. Akwai gurin fa da aka raba shinkafa gwangwani uku, gwangwani huɗu. Don Allah, gwangwani uku, gwangwani huɗu. Kai, wani yana bani labari, ya ce akwai gurin da aka zo aka yi rabo, ga shinkafa, ga taliya, ga galan ɗin mai, kowa ya ɗauka, aka sa kyamara aka ɗauka. Ana ajiye kyamara aka ce to duk ku ajiye, aka ringa ba su kwano ɗaya, kwano biyu. Wannan gwamnonin fa su za su ce ma wai suna kishin talakawa. Kuma da yawan su ma wanda suka fito da ɗan wani abu suka raba, 'yan jam'iyyar su suke ba. 'Yan jam'iyyar kake mulka? In ka je lahira Allah zai tambaye ka iya haƙƙin 'yan jam'iyyar ka ne. Duk state ɗin da kake sai Allah ya tambaye ka duka waɗannan mutanen. To babu abin da ya jawo Najeriya ta shiga wannan halin, an samu shugabannin da ba su da tsoron Allah, ba su da tausayi. Ko manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, ya ce duk wanda ya jibinci wani al'amari na al'umma ta farafaqa bihim, ya tausasa musu, ya Ubangiji ka tausasa masa. Kuma ya ce duk wanda ya jibinci al'amuran al'ummata ya tsananta musu, ya Ubangiji ka tsananta masa. Ba haka ake rayuwa ba. To da muna ji inda da gaske ne Muslim Muslim da aka yi, to kamata yi a ce to kuma mai musulunci ya ce wajen jagoranta al'umma an zo tsanani, sai a kalli provision na musulunci, sai a zo a yi aiki da shi, domin an yi campaign da wannan Muslim Muslim, amma wajen gudanar da mulki ne shine ba za a ringa ambatan Muslim Muslim ba, kuma a ce ba za a yi magana ba. To akwai ranar da Allah zai ajiye President Bola Tinubu, zai tambaye shi. Gwamnonin da suka yi yawo wajen yaɗa shi, shi ma za a tambaye su. 'Yan majalisa dattijai da suke wakilan al'umma, Allah zai titse su. Haka na reps su ma za a titse su. Gwamnonin da aka ba su kuɗin al'umma suka cinye saboda zalunci, su ma Allah zai titse sai tambaye su haƙƙin al'umma. Shi sa a nan Allah ya ce wasma'u wa ati'u, ku ji ku yi da'a. Ashe duk abin da kake ji na ilimi aiki za ka yi da shi. Sai ce wa anfiqu khairan li anfusikum, ku ciyar da dukiyarku, hakan alkhairi ne ga kawunanku. To da muka wajen wasma'u wa ati'u, akwai hadisin Ubada ibn Samit yake cewa bay'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala sam'i wa ta'a, min yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a akan ji da kuma da'a, fil usri wal yusri, a cikin kunci da cikin sauƙi. Har a cikin wannan halin da muke ciki wajibi ne kai wa Allah da'a, ya wajibi ne kai manzon Allah da'a. Wal manshati wal makrah, ha kuma in muna cikin nishadi Ko muna cikin takura, shi ma sai mun yi wa Allah da'a. Wa ala atharatin alaina, haka idan mun tsinci kanmu a zamanin da shugabanni suke zaɓar kansu da dukiyarmu, mu su hana mu mu sha wahala, nan ma sai mun yi da'a. Sai ce wa ala alla nunazi al'amra ahla, sannan kada mu jayayya, fito na fito da shugabanni na musulunci, kan mu fito na fito da su. Illa an tarau kufran bawahan indakum min Allah fihi burhan, sai dai kun kafirci a fili, kuna da hujja a wajen Allah, to ba za ku yi shugabanni da'a ba. Sannan wa ala an naqula fil haqqi aina ma kunna, sannan mun yi mubaya ga Annabi sallama, za mu faɗi gaskiya a duk inda ma kasance. Shugaba ne za mu gaya mai gaskiya, mai kuɗi ne za mu gaya mai gaskiya, talaka ne ma za mu gaya mai gaskiya. La nakhafu fillahi lawmata la'im, kada mu ji tsoron zargin mai zargi, don duk lokacin da ka zo ka ce za ka yi gyara, to sai ka gamu da zargin mai zargi. Duk lokacin da za ka faɗi wata magana, kai dai abin da za ka yi abu biyu za ka kula da shi. Magana da zan faɗa daidai ce? Eh, daidai ce. Sannan wannan magana zan faɗa ta ne dan a gyara tsakanina da Ubangiji, shikenan ka faɗa. Wanda zai zagi yayi zagi, wanda zai yaba ya yaba, ba kai dan kowa ba, ba kai dan a yaba ba, ba kai kuma dan kar a yaba ba. Kawai kai kayan ka ne dan neman yardar Allah. Muna gane ha? Sai Allah ya ce wa anfiqu khairan li anfusikum, ku ciyar, wannan ciyarwa alkhairi ce ga kawukanku. Malaman tafsiri wajen fassara wannan ayar sun yi maganganu guda biyar, amma daga cikin maganganu guda biyar, guda uku sun fi shahara. Aka ce da abin da ake nufi, ana kaddara kalmar amwal, wa anfiqu amwalakum khairan li anfusikum, ku ciyar da dukiyarku, ciyar da wannan dukiyar, ita wannan dukiyar da ku ciyar za ta zama alkhairi a gare ku. Muna gane ha? Suka ce an mai nasba ne da wani fi'ili wanda yake mudmar a ɓoye, amma an fi ta nuna shi. I'tu bil infaqi khairan li anfusikum, ku zo da ciyar da dukiya, ku je wa ciyarwa da dukiya, sannan sai zai muku alkhairi. Wasu kuma suka ce abin da ake nufi da wa anfiqu, abin da ake nufi qaddimul anfaqa, ku gabatar da ciyar da dukiyarku khairan li anfusikum, wannan abin da ku gabatar sai ya zama alkhairi ne ga kawukanku. Wasu ma suka ce a'a, ai ita khairan ɗin nan ai na'at ne li masdarin mahzuf, sifa ce ta wani masdari da aka shafe. To ai kamata ta zama wa anfiqu infaqan khairan li anfusikum, ku ciyar da dukiyar ku irin ciyarwar da za ta zama alkhairi ga kawukanku. Da Allah mun gane? Wasu ma daga cikin malamai sai suka ce a'a, ai shi wannan khairan din kabaru kana ne muqaddar, kabaru kana muqaddar. Wanda suke nahu sun gane me nake nufi, tunda akwai wannan a cikin nahu ko ana kaddara kabar ko ana kaddara muftada. To nan kabaru kana ne muqaddar. Menene muqaddar din? Shine kanan. Da haka abin da aya take nufi, wa anfiku, ku ciyar da dukiyarku, yakunil infaqu, kaga wannan shine ismu kana, gashi nan da rufu'a, yakunil infaqu, kaga ismu kana kenan, khairan ya zama khabaru kana. Mana sai wannan infaqin da za ku yi ya kasance, me zai kasance? Khairan li anfusikum, alkhairi ga kawukanku. Mana wannan yana nuna cewa duk abin da ka ciyar na dukiya kanka ka taimakawa. Hadisul qudsi Allah ya ce yabna adam anfik unfik alai, ya kai dan adam ciyar da dukiyarka, ni kuma sai na ciyar ma, sai na ciyar da kai. Duk abin da kuka ciyar na wani abu, to Allah shine zai mayar muku. Ta yadda zai zama alkhairi a gare ku, saboda Allah zai karɓi abin ya ringa wato ya haɓaka muku shi. Domin Allah ya ce mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah ce misalin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu a hanyar Allah kamar misalin da ya je ya haƙa Ya shuka ƙwaya ne, ƙwaya ɗaya. Wannan ƙwaya guda ɗaya da ya shuka kawai sai ta fitar da zangarniya guda bakwai. Kowace zangarniya kuma sai ta ɗauki ƙwaya 100. Kaga in ka haɗa ya zama guda nawa? 700. To kaga dole ka ciyar da naira 1 an baka sakamakon naira 700. Har ma Allah ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Kai Allah yakan iya ninninkawa wanda ya ga dama, ma'ana sama da wannan ninki 700 ɗin har zuwa ba iyaka. Kuma ga hadisin Bukhari da manzala sallallahu alaihi yake faɗa, idan mutum yayi sadaka ya ciyar da wani abu na daidai da ƙwayar dabino, Allah zai karɓi wannan abun da hannun damansa, ya ringa renansa yana haɓaka shi kamar yadda ɗayan ku yake renon jaririn dokinsa, har sai ya zama kamar ƙaton dutse, sai a saka mai da shi. Wasu malaman suka ce kamar dutsen Uhudu. Wanda suke ƙirga kilomita na dutsen Uhudu sun ce ya kai kilomita 900. I'm sorry, kilomita 9. Sorry, kilomita 9 girmansa akan dabino ƙwaya ɗaya. Kaga kenan wa anfiqu khairan li anfusikum, ku ciyar, wannan ciyarwa za ta zama alkhairi ne gare ku. Muna gane ha? Wannan ciyarwar za ta zama alkhairi ne a gare ku, saboda mai amfanin ciyarwar zai dawo ne zuwa gare ku ta hanyar Allah zai karɓa, zai ba ku aljanna. To sai malamai suke magana a nan gurin, wace ciyarwa ake magana a nan gurin? Wasu daga cikin malamai suka ce zakka, wasu suka ce ciyarwa ta nafila, wasu kuma suka ce ciyarwa ta wannan ta iyali. Shi sa Ibn al-Arabi a cikin littafin sana Ahkamul Qur'an sai ka mana wannan maganganun. Na farko ya ce huwa zakatu, na biyu ya ce huwa nafaqatu fi nafli, na uku ya ce nafaqatu rajuli ala nafsi. Kaga dai ko dai zakatu wajibi, ko dai sadakan nafila, ko kuma ciyar da iyali. Muna gane ha? Yace to me yiwa wannan ake nufi? Amma shi a fahimtarsa sai ce duka ake nufi. Duka ake nufi. Sai ce anna nafaqatal fardi wan nafli ala sadaqati hiya nafaqatur rajuli ala nafsihi. Qala ta'ala, idan ka bayar da zakka ko ka ciyar da iyalinka ko ka bayar da wata sadaka, to abin da zai dawo kanka ne, saboda Allah ce in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Umma kun ciyar, in kun kyautata kanku kyautatawa, in kun munana ma dai kanku munanawa. Shi yasa malam ya ce wa kullu ma yaf'aluhu ar-rajulu min khairin fali nafsi. Duk abin da mutum zai je ya aikata na alkhairi, to wannan amfanin abin zai dawo zuwa gare shi. Sai malam ya ce was sahihu, abin da yafi inganci, annaha ammatun, wannan ayar ta hada zakkar, in kai wannan zai zama alkhairi a gare ka. Ya hada sadaka ta nafila, in kai zai zama alkhairi a gare ka. Ya hada ciyar da iyali, in kai zai zama alkhairi a gare ka. Da mala ya tabbatar mana sai ya kawo mana hadisin da ke cikin Sunan Abi Dawud a kitabu zaka, kuma haka hadisin yana cikin Sunan Nasa'i a kitabu zaka. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin a cikin Al-Adab al-Mufrad, kamar da Imam Ahmad ya fitar da hadisin a cikin Musnad na Imam Ahmad. Ahmad Shakir ma ya inganta hadisin. Cewa haka al-Hakimun Naisaburi ya fitar da shi a kitabu zaka, hadisi mai lamba ta 1514, kuma ya fitar da shi a kitabu tafsir, hadisi mai 3794, kuma ya ce hadisi ne sahihi akan sharaɗin Bukhari da Muslim, sai dai ba su fitar da hadisin ba, kuma Zahabi ya mai muwafaka. Dukkan sun rawaito shi ne ta hanyar Abu Huraira. Ya ce annahu qala lahu rajul, wani ya zo ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, indi dinarun, ya ma'aikin Allah, ina da wani dinari. Sai ce kala, sai ce anfiqu ala nafsik, to ciyar da kanka. Shi ne farkon mataki, ka ciyar da kanka, saboda sai ka ƙoshi za ka nemo matarka. In ka ba ta yunwa ta cinye ka, in ta cinye ba ka nemo mata ba, akwai matsala. Sai ta ciyar da kanka. Kala indi akhar, ya ce ya ma'aikin Allah, ina da wani. Kala anfiqu ala iyalik, to je ka ciyar da iyalinka, kai ka fi iyalinka haƙƙi a kanka. Muna gane ha? Kala indi akhar, Yace ya ma'aikin Allah, ina da wani dinaran dai. Qala anfiqhu ala waladik, ciyar da shi akan ƴaƴanka. Qala indi akhar, ya ce kai ina da dinari na huɗu. Qala tasaddaq bi, ya ce ka je kai sadaka da shi. A sai ka ci, matanka sun ci, ƴaƴanka sun ci, sannan zaka yi waje sadaka. Yas'alunaka madha yunfiquna, sai ce me? Qul al'afu. Suna tambaya kawai me za su ce daga duke su, ya ce abin da ya saura daga buƙata. Ka ci ka ƙoshi, iyalinka sun ci, sai ka ɗauka ka bayar. Babu laifi ka ɗan ci ko da cikin ka raba shi gida uku, ka ci biyu, ka ɗan rage guda ɗaya ka ba, amma dai ba daidai ba ne ka ɗebe gaba ɗaya ka hana iyalanka, ka hana ƴaƴanka, ka hana kanka, ka ce ai wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Wa ya ga ma wannan? Shine wa anfiqu khairan li anfusikum. Sai ce wa man yuqa shuha nafsi, duk wanda aka tsare shi san kansa. Me ake nufi da san kai? Shine ka ringa fifita kanka akan komai a cikin abubuwan da mutane suke da haƙƙi. Kuɗi ne na local government, dan kana ciyaman ka ɗebe 1 bisa 10 ka zo ka cike takardun ƙarya. Ka sa haka ake yi, haka ake yi. Yanzu da yawa daga cikin gwamnoni, bari gaya muku wani abu da ba ku sani ba. Da yawa idan ciyamomi ba nasu ba ne, kuma ciyamomin ba su ba su haɗin kai ba, to cutar ba ta yiwuwa, musamman a local government ba ta yiwuwa. Saboda me? Kana ciyaman za a turo ma kuɗi miliyan 10, 15, 20, 25. Kila kai a ce local government ɗinka ta ɗauki miliyan 5 ko 4 ko 3, sauran kuma ka dawo da su. Kuma in za ka dawo da su, za ka dawo da su ne cash. Da haka idan wata gwamnatin ta biyo baya kuma ana bincike akan wannan kuɗin, kai za a kama. Don wanda ka mayar mai ba wata takarda ko wata transfer da take nuna shi ka ba. Kawai talakawa suna zaune a masallaci da bakin layi ana musu haka, ba san komai game da gwamnati ba. Wallahi da a ce shugabanni za su tafiyar da dukiyoyin ƙasa yadda ya kamata, da Najeriya ta fi ƙarfin talauci. Amma sai dai Allah ya haɗa mu da azzalumai ƙidahumai. Na kira su da azzalumai saboda haƙƙin al'umma suke ci. Na kira su da ƙidahumai saboda suna tara kuɗin da ba za su kashe ba. Ban da tsabagen mugunta. Kawai ka tara kuɗin da kawai sai ka mutu sannan za a yi amfani da su. Wannan irin ƙauyanci ne. Kuma wannan zunubin sai ya bi ka har cikin kabarinka. Amma baka damu ba, ka sa mutane a cikin wahala. Wa anfiqu khairan li anfusikum wa man yuqa shuhha nafsi. To duk wanda ya rinjayi rowa kansa, fa ulaika humul muflihun, waɗannan su ne waɗanda suka rabauta, ma'ana su ne suke da babban rabo. Su ne suka rabauta, su ne kuma suke da babban rabo. La'alla in na karanta mana wani hadisi guda ɗaya zai samu fahimci wa man yuqa shuhha nafsi da kuma irin hatsarin da yake ciki. Hadisi ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda aka karɓo daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, iyyakum wadh-dhulm, ina hana ku yin zalunci. Fa inna dhulma dhulumatun yawmal qiyama, domin zalunci duhu ne a ranar alkiyama. Ranar alkiyama an ka tashi ka ganka a cikin duhu, to ka shiga bala'i. Allah ya tsare mu. Muna gane ha? Sai ya ce wattaqu shuhha, ku ji tsoron san kai da kyashi. Saboda duk wanda ka same shi da san kai sai ka same shi da kyashi. Yanzu manya za su iya ƙara kansu albashi, shugaban ƙasa, gwamna, senator, amma da za a zo a ce a samu malaman makaranta na primary a ƙara musu albashi ko da 20% ne na albashinsu, ba za a yadda ba. Amma su sai zai ƙara kansu, sai za su iya ƙara kansu 200% ba. Mutum albashinsa 500,000 ne, a ƙara mai 200% ne kuma miliyan 1.500. Amma kai da kake ɗaukan 40,000, 50, 60, an ce a ƙara ma 20%. Mai ɗaukan 50 fan an ƙara mai 20%, 10,000 a ƙara mai 10,000. Amma son zuciya Mana san kai da ƙyashi ya hana bayan akwai arzikin. Akwai arzikin. Wallahi bari in gaya muku, da yawa daga cikin 'yan siyasa da suka ce sun biya wa yara kuɗin makaranta, akwai wanda suka yi sosai, Allah ya saka musu da alkhairi. Amma da yawa da suka yi, wallahi ciwa-ciwa ce. Mutum zai ce ya tantance mutane 100, amma 30 ya tantance, kuma ya zo ya presenting ma duniya 100, saboda ba so suke Allah ya gani ya yaba ba, so suke mutane su gani su yaba dan su zaɓe su a nan gaba. Zala ya ce wattaqu shuha, ku ji tsoron san kai da ƙyashi, fa inna shuha ahlaka man kana qablakum, domin wannan san kai da ƙyashi shi ya halakar da wanda suka zo kafin ku, kuma na tabbatar za ku yadda shi ne yake halakar da mu yanzu. Yace hamalahum ala an safaku dima'ahum, wannan sanken da ƙyashi sai da yasa suka ringa zubar da jininsu, wastahallu maharimahum, suka ringa halatta abin da suke maharim nasu. Shi sa Abul Hayyaj Al-Asadi, kamar yadda yake cin tafsirin a Ibn Jarir ne Tabari da isnadi Hasan zuwa ga shi Abul Hayyaj din, ya ce yake cewa kuntu atufu fil baiti fara'aitu rajulan yaqul, ya ce naje ina dawafi a ɗakin Allah, kawai sai na ga wani mutum yana cewa Allahumma qini shuhha nafsi, ya Ubangiji ka tsare ni daga san kan kaina, ka hana ni san kan kaina akan mutane da kyashi, Allah ka hana ni. La yazidu ala dalika, bai kara akan komai sai dai Allahumma qini shuhha nafsi, Allahumma qini shuhha nafsi. Faqala faqultu lahu, faqala sai ce inni idha wuqitu, sai nace sai na tambaye shi me yasa yake faɗa haka, sai ce inni idha wuqitu shuhha nafsi lam asrik, in Allah ya tsare ni da san, ya tsare ni daga san kai na kaina da kuma kyashi, ya ce to ba zan yi sata ba. Kaga kenan duk wanda yana sata talaka ne ko mai kuɗi ne ko mai mulki ne, wannan shuhun ne, wannan cutar ce a tare da shi. Walam azni, ya ce ba zan yi zina ba, walam af'al, ba zan aikata kaza da kaza ba. Wa idan rajulu, kawai daga baya da na duba sai na ga wannan mutumin ashe Abdurrahman ibn Auf ne radiyallahu anhu. Yana duniya fa an ƙirga shi a cikin mutane guda 10 'yan aljanna, amma bai daina addu'ar Allah ya tsare shi ba, saboda su magabata kullun neman kariya suke. Yanzu akwai labari na Hassan al-Basri da zai baka mamaki. Hassan al-Basri da ƙarshe al'aurarsa ta daina ta miƙewa, kaga ba shi ba alaka da mace, sannan ya makance. Amma duk da haka faɗa yake, kar ku ringa shigo min da mace wajena, dan ina jin tsoron kashe ɗan ya dawo min da azzakari na daidai, sannan kuma ya buɗe min ido na in je in aikata ba daidai ba. Amma mun sai ga wani munafiki ya keɓe da mace mai magana, a aini bana jin komai. Ƙarya kake, ƙarya ne, ƙarya ne, munafunci ne kawai. Kawai ya keɓe da mace wai shi ai ya zama protected. Waye kai? Inda irin su Hassan al-Basri tabi'ai ne fa, sun ɗanɗani zaƙin sahabbanta, malaman su sahabbai ne. Kai su malamanka, da kai da malaminka da malamin malaminka ba wanda yake da garantin zai shiga aljanna ko da ya gadi. A mutanen da suke jin tsoron Allah je da suke yin tsoro. To shine ma'anar wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Sai Allah ta'ala ya ce
إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم. عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce in tuqridu Allah qardan hasana, idan kuka ba wa Allah rance, rance wanda yake kyakkyawa, yudha'ifu lakum wa yaghfir lakum, Allah zai ninninka muku kuma zai gafarta muku zunubanku. Wallahu shakurun halim, Allah Tabaraka wa ta'ala mai yawan godiya ne, halimun, Allah Tabaraka wa ta'ala mai haƙuri ne. Haka ta alimul gaibi? Sai ce alimul gaibi wa shahada. In ba ku san wa ake nufi ba, shine masanin abin da yake ɓoye kuma ya sai abin da yake masanin abin da yake a fili. Al'azizu, mabuwayi da ya fi ƙarfin kowa, Alhakimu, mai hikima, subhanahu wa ta'ala. Idan mun kalli wannan aya, duk da lokacin mu takaitacce ne, amma dai a gurguje mun kalli wannan ayar, Allah yana kwaɗaitar da mu akan me? Akan ya zanto cewa mun ciyar da dukiyarmu game da addini. Mun ciyar da dukiyarmu game da addini. Ma'ana mu zama muna ciyarwa a addini. Shi sa Allah ce Allah ba talaka ba ne balle ka bashi bashi. A'a, yana nufin ka ciyar kai sadaka, shi kuma zai ninninka ma. Kamar inda ya ce inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bi. To kaga a nan gurin Allah ya ce ya sai dukiyarmu zai ba mu aljanna, amma Allah me zai yi da dukiyarmu? Amma ana so ka ciyar da dukiyar a ɗaga hanyar al'addinin Allah, shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala sai baka aljanna. Wani gurin ma ya ce hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim, sai ce tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah, sai ce me? Bi amwalikum wa anfusikum. Malamai suka ce me ake nufi da alqardul hasan? Tunda Allah ce ku bashi, in kuka bashi rance rance kyakkyawa, kuka yi sadaka, kuka ciyar da addini, kuka ciyar da iyalanku, to shi kuma Allah yudha'ifu lakum, wannan abin da kuka ciyar, shi kuma Allah madaukin sarki zai ninninka muku shi. Dala muna gane ha? To menene alqardul hasan da Allah ya ce in tuqridullaha qardan hasana? Abinda malamai suke cewa alqardul hasan shine wato ciyarwar da take da waɗansu abubuwa guda biyu. Na farko dai ta zama min alkasbi tayyib, ma'ana hanyar da ka bi ka nemo wannan kuɗin da zaka ciyar da addini ko ka ciyar da iyalanka ko kai sadaka, to ya zama ka samo ne ta hanyar halali. Bayan halali kuma ya zama ma'ana ka samo shi ta hanyar halali, sannan ya zama khalisan liwajhillahi, kuma kayi ne don neman yardar Allah. Ya zama halali ne kuma kayi ne don neman yardar Allah. In wani ka ba, ba za ka yi masa gori ba. In addini ka ba, ba za ka yi wa Allah gori ba. Dan Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, sai ce kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas. Mana kada ku wato dukiyarku, kada ku bata sadakarku da gori da cutarwa, kamar wanda yake ciyar da dukiyarsa dan riya. A'a, ya zama dukiyar ta halali kuma ya zama kaciyar dan Allah. To in ya zama haka, yudha'ifu lakum, Allah zai ninka muku. Amma yanzu abin da zai baka mamaki, sai ga mutum ya ki ciyar da addini. Yanzu wanda ba zai iya taimakawa da addini da miliyan 1 ko 5 ko 10 ba, amma in yana alaka da wani gwamna, gwamnan zai takara, sai ya ɗauki miliyan 50, 100, 200 bashi. Me yasa ya bashi? Dan ya saka mai a gidan duniya. Mu muna daga cikin waɗanda muke lalata shugabanninmu. Mutum ya fito takara a dinga tara mai kuɗi, ko ya faɗi ya zama mai kuɗi. Kuma kai ba ka bashi ba ne dan in ya ce wa mutane abin da ya dace, a'a, ka yi ne dan kai ma ya buɗa ma. Kaga wannan ai ba ikhlasi ba, dan Allah a ciki ba, idan Allah ba. To irin wanda aka yi dan Allah din kuma da dukiya ta halali shine yudha'ifu lakum, Allah zai ninninka muku shi, wa yaghfir lakum, sannan Allah zai gafarta muku zunubanku, wallahu shakurun halim. Allah mai yawan godiya ne, halimun mai haƙuri ne. Duk abin da kai wa Allah zai gode. Wa kana Allahu shakiran alima. Allah ya kasance mai godiya ne kuma masani. Duk wanda ya wa Allah wani abu, Allah ya san yayi. To dan Allah yanzu yardar Allah ya kamata a nema ko kuma yardar waɗansu mutane? Muna gane ha? Shi yasa saboda babu ba a yi dan Allah ba. Da yawa daga cikin mutanen da suke bayar da dukiyarsu don mutum ya zama gwamna ko shugaban ƙasa ba sa samun biyan buƙata, sai dai su ringa cewa an yi musu butulci, an yi musu butulci. Amma ga talakawan unguwarsa ba sa ci, iyayensa ba su da sutura mai kyau, gidansu na laka ne, amma bai san ya ɗauki dukiyarsa ya taimaki iyayensa ba, amma ya san ya ɗauki dukiyarsa ya ba wa wani ɗan takara.
Ɗan takarar da in ya zo ba da shari'ar Allah zai yi ba. Na biyu, azzalimi ne, domin dukiyar al'umma zai ɗauka ya tara, daga baya zama mai kuɗi, ana taruwa a ƙofar gidansa. Amma Allah shi in kai koya ne, shakurun, Allah mai godiya ne, halimun, Allah mai haƙuri ne, sai kai ta yin abu ya ƙyale ka. Kuma shine alimul gaibi wa shahada, masanin tsanani, masanin wato abin da yake ɓoye, sannan masanin kuma abin da yake fili. Al-azizu, mabuwayi, wanda ya fi ƙarfin kowa, shi kuma sai zama alhakimu, mai hikima. Me yake nuna hikimar Ubangiji? Allah ya fi kowa ƙarfi, ya fi kowa dama, amma Allah shi kuma baya zalunci. Amma sai ga mutum an ɗan bashi yanki, wani state, wata local government, amma a nan zaluncin sa yake. Yanzu talakawa gaba ɗaya an dawo yaudara su ake yi. As daga ta sai Allah. Don haka talaka in yana so ya samu sauƙi, wallahi ya ƙaura gaba ɗaya da gaban kowa ya koma gurin Allah. Amma waɗannan shugabannin dimokuraɗiyya me za su iya yi? Ba abin da za su iya yi, illa iyaka su ringa haɗa ku faɗa da juna, ku talakawa su haɗa ku faɗa da juna. Kaga ana faɗa a social media, amma a can gida kuma suna haɗa 'ya'yansu aure. Shi ne abin da zai faru. Su ringa haɗa ku faɗa da malamanku. Wasu ga wani ya zo ya ce ai wannan baya kishin Kano. To ga mu a 'yan siyasa yake kishin Kano? Ka gaya mu wanda ba kishin aljihunsa yake yi ba. Ba kawai sai kalle ka ce ba kishin, to waye ce ka kishin Kano? Kanan me? Waye ce kai kishin Kano? Amma wani kawai zai kalle ka, barawo ne ba, amma sai ce ma baka kishin Kano. Amma shi da ya sace kuɗin Kano, amma shi ne mai kishin Kano. Na Allah kuma wai wani sai ya yarda da wannan. Har ka ga mutum malamin ka ringa zagin sa akan siyasa. Allah ta'ala ya tsare mu. Wannan shine ƙarshen Suratut Taghabun. Abin da muka faɗa duka daga farkon surar nan zuwa ƙarshe ya zama daidai, muna roƙon Allah ya ba mu lada, ya sa mana a mizani. Wanda muka yi kuskure kuma Allah maɗaukin sarki ya yafe mana. Kamar da muke saba taruwa mu karanta ayoyin Allah a wannan masallaci, muna roƙon Allah ya tara mu a gidan aljanna. Wanda ya gina wannan masallaci kuma yake gudanar da shi, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mai lafiya, ya shirya mai da zurriyarsa, ya sa aljanna makomarsa. Allah maɗaukin sarki da mu da iyayenmu da malamanmu Allah ya yafe mai, sa aljanna makomanmu. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.